Da mai girma gwamna ya alkawari cikin kamfen ɗin da yake cewa Allah ya bashi nasara zai yi auren gata wanda ya haɗa 'yan mata da zawarawa. To gashi Allah cikin ikonsa lokaci ya yi, ko mai girma gwamna ya bada approval na wannan gagarumin aiki wanda za a yi aure har guda 1,800 a local government 44 da kuma headquarter. Wannan shine samfur na irin abubuwan da tagomashi da gatan da mai girma gwamna ya shirya zai ma waɗannan 'yan mata da kuma waɗannan zawarawa. Wannan da ake gani gado ne 6 by 6 tare da katifarsa ta kuma zanin gado da filillika guda biyu ga su ana gani, da kuma madubi, ga kabet nan mai abin nan guda huɗu, da kuma wannan katan ne na taliya ce ko Na makaroni, da kuma buhun shinkafa da jarkan mai.
makaroni?
Yawa, wannan dama gado yana tare da su. Wannan shine abin da wannan wato gado da mai girma gwamna zai kowace amarya, amaren nan 1,800 na local government 44 nan, kowace irin wannan samfur ɗin yadda aka yi wannan haka za a kai dukkan local government na 44. Irin wannan za a yi. Duk wanda bai irin wannan ba za mu ɗauke ya canza mana, domin abin da muka yi alkawari da su kenan. Sannan kuma akwai sadaki na 50,000 50,000. Kowace amarya za a ba ta sadaki na 50,000. Sannan kuma za a ba su jari na 20,000 20,000. Sannan kuma za a yi musu ɗinki na atamfa da hijabi wanda za su sa a ranar biki. Sannan su kuma angwayen za a yi musu a shadda fara yadi biyar biyar da kuma hular da za su makala a kansu a ranar angwanci kenan. Wanda sauran kuma al'umma da suka yi mana alkawari za su yi tagomashi, masu bayar da kiret ɗin kwai da masu bayar da sauran kayayyaki, muna nan duk za mu rubuta musu. Da an sa ranar ɗaurin aure za mu rubuta al'umma su shigo domin su tallafa ma waɗannan angwaye da wannan amare da wato za a yi auren su nan da nan ba da daɗewa ba insha Allah a wannan jiha tamu ta Kano. Shi wannan aure yana da abubuwa guda uku. Na farko, yana taimakawa iyaye musamman cikin tattalin arzikin da aka shiga na wahala. Za ga mutane ana ta sa auren 'ya'yansu, amma saboda babu kuɗi babu hali sai ka ga ana ta ɗagawa. Haka wannan taimako ne, shi yasa muka kira shi auren gata, saboda za a yi wa yara gata, za a wa mazan gata, za a wa iyayen gata. Sannan na biyu, wannan yana toshe ƙofar yaɗuwar zina da fasadi a cikin al'umma. Domin lokacin da mata zawarawa suke son su yi aure, da 'yan mata sun isa aure ba hali, to fa shaiɗan ya samu ƙofa, balagaggu da balagaggu sun haɗu. Saboda haka mai girma gwamna ta hanyar wannan aure zai kashe yaɗuwar zina da fasadi a wannan jiha. Sannan na uku, zai gyara tattalin arziki da zamantakewa ta aure. Wannan aure idan an yi shi, aure ne na hisba. Ba ka da iko ka je ka kashe shi a wani guri, ko ka saki matar, ko ka kore ta, ko ka dake ta, ko ka zage ta, ko ka tankaɗo ta waje. Duk wanda ya kashe auren nan ba tare da mu hisba ne muka shiga tsakani ba, duk abin da muka kashe na kuɗin nan sai ya biya mu. Saboda haka wannan aure ne mai certificate, aure ne na gata, aure ne na ba ma za a baka ba sai kana da sana'a, sai kana da aikin yi, sai ka cancanta, sai ka shiga bita, sai ka bi sharuɗin nan namu guda bakwai ka cika su kafin a yi wannan aure. Muna fata Allah ya sa a fara wannan hidima cikin nasara, kuma Allah ya sa a ƙare ta cikin nasara. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya taimaka mai girma gwamna. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka hukumar Hisba da kuma ƙarawa Kano lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.